10 ga watan Safar shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi akan darasi na 134 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad. A yau insha Allah za mu ɗora akan sabon fasali da malam yake cewa faslun wa amma hadihu fi akhdhi zimmati wa akhdhi al-jizyati falam ya'khudh jizyatan illa ba'da nuzuli bara'a fi as-sanati ath-thamina falamma nazalat ayatu al-jizyati akhadhaha min al-majus wa ahli al-kitab ولم يأخذها من يهود خيبر، فظن من غلط أنه مختص بأهل خيبر، وهذا من عدم عمق فقهه، فإنه صالحهم قبل نزول آية الجزية، ثم أمره الله تعالى أن يقاتل أهل الكتاب حتى يؤتوا الجزية، فلم يدخلوا في ذلك لأن العقد كان قديما بينه وبينهم على إقرارهم وأن يكونوا أمالا في الأرض بالشطر، فلم يطالبهم بغيره، وطالب سواهم ممن لم يكن له عقد كعقدهم. فلما أجلاهم عمر رضي الله عنه تغير ذلك العقد وصار لهم حكم غيرهم من أهل الكتاب. ولما كان في بعض الدول التي خفيت فيها السنة أظهر طائفة منهم كتابا قد أتقوه وزوروه فيه أنه صلى الله عليه وسلم أسقط عن أهل خيبر الجزية، وفيه شهادة علي بن أبي طالب رضي الله عنه وسعد بن معاذ وجماعة من الصحابة، فراجع على من جهل السنة وظنوا صحته، فأجروا حكمه حتى ألقي إلى شيخ الإسلام وطلب منه أن يعين على تنفيذه، فبصق عليه واستدل على كذبه بعشرة أوجه. ابن القيم الله يمس رحمه a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Ma'ad yayi magana akan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gane da ƙulla alƙawari na zamantakewa da zaman lafiya tsakanin shi Annabi da kafirai da kuma karɓan jizya, haraji. Annabi ya yi alƙawarin zamantakewa da shi da wanda ba musulmi ba, sannan kuma ya karɓi jizya. In an ce jizya ana nufin haraji. A ƙa'ida, saboda izzar musulunci, idan wanda ba musulmi ba suke shigo ƙasar musulmi, garin musulmi, to za a yi yarjejeniyar sulhu da zaman lafiya, kada wani ya taɓa wani. Sannan za ku zauna a garin musulmi, to za ku rinƙa bayar da haraji. Ai an san haraji ko? To wannan shine ƙa'ida ta musulunci. Wanda ba musulmi ba da yake zaune a garin waɗanda suke musulmi, to zai rinƙa biyan haraji, saboda yana amfanuwa da garin, yana kasuwanci kyauta, ya buɗe makaranta kyauta, ya buɗe shago na sana'a da samun kuɗi kyauta, kuma yana cikin garin musulunci. To inda tsarin Islama ake bi, to za su bayar da jizya, za a rinka babu baitul mali na musulunci, saboda zaman da suke suna cin arziki. Amma yanzu tunda ba a yi, yanzu in kai wasa ma wanda ba musulmin ba ma sai ya fi ka yanci a garin ku. Ƙwarai kuwa, ƙwarai, sai ya fi ka dama, sai ya fi ka walwalar kasuwanci. In ka ga dukiyar da suke samu da arzikin da suke tarawa da cinikin da suke yi free of charge, ba lalle harajin gwamnati ma suna bayarwa, suna shigo da kayayyakin da ku 'yan garin Ku musulmin ba ku isa ku shigo da shi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda sun mana fice, amma mu a yanzu din a tsarin da ake ciki na rashin adalci, su sun fi samun sake da miƙe ƙafa a garurukanmu da jihohinmu sama da mu a inda suke. Su anan ba su da wani exception, ba su da wani togaciya akan wata sana'a ko wani abu da za su yi, komi za su yi. Yanzu idan ka duba wasu kayayyaki kasuwa mai kayan kasuwanci mai daraja mai kima, sai gaba mu bane, sun sai abin yana hannunsu. Wanda duk abin da ya shafi spare part na mota, ka duba yawan motocin da ake hawa a garin nan, ba musulmi bane suke da lion share. Ka duba da yawan mota, yawan babur, yawan karafuna, gayarat, abubuwan spare parts da ake canjawa, ba mu bane. Idan ka zo harkar kwamfuta, kayan kwamfuta da ake amfani da shi a kamfanoni ko a ma'aikatu ko a menene, ba mu bane. Su suke kawo sai yadda suka ga dama. Kayan waɗannan abubuwan na ɗauke-ɗauke na zamani da kayan wuta manyan, ba mu bane. Tayar mota, lion share, masu jari mai yawa wanda suke harkar da yawa, ba mu bane. Kayan ruwa, kusan ba gidan da babu famfo, ba mu bane. Magani, ba mu bane. Akwai wasu abubuwa ma za ka ga na amfani, ba mu bane. Kwanan rufi na gida, ba mu bane. Ƙofofi na alfarma, ba mu bane. Duk wata ƙofa da za a yi, duk gini, duk ginin da ake a garin nan. Ina faɗin wannan saboda 'yan kasuwan mu su waye, su sani cewa da sauransu a kasuwancin da suke da sauransu, hanyoyin samun kuɗi. Rodi, kayan rodi, kayan ƙarfe, ba mu bane. Sai in irga ma abu ya kai 100. Duka ina ma magana a nan garin na Kano nake gaya maka, ba wani wuri ba, ba mu bane. Amma wannan yana nuna mana, yana nuna cewa muna da sakakkiyar zuciya, muna son zaman lafiya, kuma mu muna barin wanda ba mu ba ya shigo ya ci arziki a cikin mu. Amma wannan labarin haka yake in ka je Onitsha, ka je Enugu, ka je kaza, ka je kaza. Baka isa ba, akwai sana'ar da ko hauka kake ba za ka cinkare ta ba, zai yi ma kai. Yanzu shirye-shirye na gidan rediyo da ake yi, za ga ana shigo da wasu shirye-shirye tsare-tsare, an ba su dama suna zuwa su yi nasu. Amma a kudu akwai jihohin da wallahi ba a isa ya Hausa ba a gidan rediyo, kuma akwai Hausawa miliyoyi. Amma wallahi a musu labarai da Hausa, wannan wani ma'aikaci yake gaya mu, ya ce wallahi ba za su, sun hana, sun yi 'yan kasuwa su bi a ɗan sa musu su ma a musu nasu, ko masu zaman gari ba zai yi ba. Amma mun fa nan har a gidan gwamnati ma a wani wawan wani ma advisor ma, ko ba ka wani. Mu dai mun sauke nauyin mu, mu dai muna musu, muna kyautata musu, saboda mun yarda Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma su fa haka suke yi? Ba haka suke yi ba. Wanda wannan mahukuntan mu ya kamata su gane wannan, su san wannan. Allah ya mana afuwa. To idan tsarin musulunci ake, ana karɓar jizya. Asalin haraji fa ba musulmi ake ɗorawa, su ya kamata su bayar. Amma yanzu ina Malai ce falam ya'khudh jizyatan illa ba'da nuzuli bara'a fi sanati khamina. Annabi bai taɓa karɓan jizya ba, wannan haraji kwata-kwata, sai a shekara ta 8 bayan Allah ya saukar da suratu bara'a. Falamma nazalat ayatul jizya, yayin da Allah ya saukar da ayar jizya, alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Wannan ita ce ayatul jizya, ita ce ayar da Allah ya yi bayanin wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ba sa haramta abin da Allah ya haramta da manzansa, ba sa yin addini na gaskiya, cikin waɗanda aka ba littafi ahlul kitabi yahudu nasara, to sai sun bayar da hatta yu'tul jizya, sai sun ba da jizya, wannan haraji. Malam ce akhadha min al-majus, sai annabi ya karɓa daga majusawa. Hadisi Imam Bukhari a cikin al-jizya wal muwada'a, hadisin Bujala ibn Abdata radiyallahu anhu da ahlul kitab. Amma bai karɓa jizya ba shi annabi daga Yahudawan Khaibar. To a nan gabar karatun mai faɗi take. Annabi a lokacinsa bai karɓa jizya ba daga hannun Yahudu Khaibar ba. To Ibn Qayyim ya ce wasu wanda suka yi kuskure sai suka zaci cewa wannan ya shafi ahlu Khaibar ne, hada muhtassun bi ahli Khaibar. Yace wannan yana nuna mana rashin zurfin fiqhin su, adamu umqi fiqhi, mai fahimtar kenan. Ai abin da ya faru, manzon Allah yayi sulhu ne da su Yahudawan Khaibar kafin Allah ya saukar da ayar da ta wajabta a karɓi jizya. Tunda ya riga ya sulhu da su kafin Allah ya saukar a karɓa. To bayan ya sulhu cewa ba za su bayar ba, ha? To kuma sai Allah ya saukar da ayar da take maganan a bayar da jizya din. Yace sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama an yuqatila ahlal kitab hatta yu'tul jizyata. Yace ka je ka yaƙi ahlul kitab, shine qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ka yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, su ne waɗannan ahlul kitab, sai sun bayar da jizya. Hatta yu'tul jizya falam yadkhulu fi dhalik. Daka su yan Khaibar ba su shiga cikin wannan umarni ba. Lianna al-aqd kana qadiman bainahu wa bainahum, saboda alƙawarin ƙulla alƙawarin na sulhun tsohon alƙawari ne, kuma bai kamata annabi ya warware shi ba. Yanzu ana so a mana bayanin me yasa bai karɓi jizya a wajen Yahudawan Khaibara ba ne. Kuma mun karanta da ku a baya yarjejeniyar da yi da su shine ga gona ga gari, gonakin musulmi na Khaibar su je su noma, za su ba da rabin amfanin gona, su su riƙe rabi. Akan wannan alƙawarin ake. Da haka annabi ya wadatu da wannan, bai ce su ba da wata haraji ba bayan wannan aiki da ya sa su. Lianna al-aqda kana qadiman bainahu wa bainahum ala iqrarihim, akan zai tabbatar da su su zauna a garin Khaibar, wa an yakunu ummalan fil ardi bi shatri, dan su zama masu aiki a ƙasar Khaibar din, a garin Khaibar, amma bi shatri za su ba da rabin amfanin gonan da suka samu. Wannan yana nuna cewa idan wanda ba musulmi ba ya zo zai zauna a wurin da yake na musulmi ne yana so ya ci moriya, to za a iya yarjejeniyar shi ga gonaki nan ka zauna ka ɗauka ka noma, amma ka riƙe rabin amfani ka ba musulunci rabi. Kuma a haka ɗin da wannan sharaɗin ya ce in kuna so ku zauna a garinmu ku yi wannan, in ba ku so ku yi tafi inda za ku tafi. Suka ce su sun yadda za su zauna a garin musulmi Khaibar ɗin, za su noma gonakin, dabinan da aka samu a shekara sai a zo a raba gida biyu, A ba annabi rabi, su kuma su ɗauki rabi, za su ci gaba da rayuwa wurin. Da wannan sharaɗin ne kafiran Yahudawan Khaibar suka zauna a Khaibara. Amma yanzu tarihi ya canja, sun canja abubuwa, suna kilimin cewa Khaibar ai tasu ce, har ma suna iddi'ain cewa ko ba daɗe ko ba jima sai sun yi yaƙi sun ƙwato Khaibar daga hannun musulmi. Khaibar ɗin nan dai da kuka sani da aka je yaƙin shekara ta 7 annabi ya karɓo ta. Har yanzu suna nan a rubuce a littattafansu na Yahudawa, sun bashi gado da jikokinsu da taɓa kunnensu, sun ce ko ba daɗe ko ba jima lalle suna wasiyar aje a yaƙi a ciro Khaibar daga ƙasar Saudiya a dawo da ita hannunsu, tasu ce. Falam yutalifhum bi ghairihi, wannan shine yasa annabi bai ce su ba da wani abu banda wannan shatar din rabin amfani. Amma waɗanda ba su ba, wa talaba siwahum man lam yakun lahu aqdun ka aqdihim, wanda ba su ba annabi ya ce su bayar, wanda ba su da alƙawari, ba su kulla wani alƙawari kamar yadda suke kulla alƙawari da Yahudawan Khaibar ba, sauran kafirai da ba su ba annabi ya karɓa, ya karɓi jizya. To su ma Khaibar din mun gaya muku lokacin sai da Umar ai ya kore su, zaman nasu ma su noma su ba da rabin amfanin, Umar ya kore su. Abin da ya faru mun karanta a satin da ya wuce, Umar ya tura Sayyidina Umar a Sayyidina Abdullahi bin Umar ya je ya ba da lissafin amfani da aka samu, a duba babu ha'inci ba zalunci ba kaza. Wallahi sai da suka bari ya hau wani saman gida suka rikito shi. Umar ya ce to mun kore ku daga yau, an daina ma alƙawarin, an daina shi, ku fita ku ba da wuri. To wannan shine dalilin fitan Yahudawa daga Khaibar. Sayyidina Umar ya kore shi, yasa kafirai da 'yan Shi'a ba sa taɓa son Umar. Sun yi ittifaki akan wannan zagin Umar da la'antarsa. Shi Yahudawa Umar laifinsa a wajensu shi ya kore su daga Khaibar. Amma me suka yi? Ha'inci suka yi, su suka karya alƙawari ai. Da ba ana turo 'yan aike ba daga annabi yana turowa, amma yanzu sun fara ƙoƙarin kashe ɗan aiken. Mutumin da aka rikito shi daga sama, Abdullahi dan Umar, ai da kwaran kwana da karan kwana da ya mutu ai. To shine sai ya kore su. Wasara lahum hukmu wato ghairihim min ahli kitabi. Da haka Yahudan Khaibar sai suke da wani hukunci daban, wato a ba ni sunan shi, sabanin sauran Ahlul kitabi. To kun ji dalilin da yasa ba a karɓi mai jizyan nan ba, ba a karɓi harajin nan a wajen Yahudun Khaibara ba. Wannan shine dalili da yasa ba a karɓa ba, saboda sulhu da annabi yayi da su, za su noma, za su ba da rabin amfani. To yanzu wannan hukuncin ai kaga bai shafi sauran Ahlul kitabi ba wanda ba su ba, tunda ba a yi wannan alƙawarin da su ba. Walamma kana fi ba'd ad-duwali allati khafiyat fiha sunnah, ya ce an samu a wasu dauloli wanda sunnar annabi ta koya gare su, wannan bayani na ilimi ya koya gare su ko ga masanansu, sai aka samu wasu daga cikin su ta'ifa minhum suka ainihin wato kirkirar wani littafi da suka yi shi na ƙarya, attaquhu wa zawwaru, su suka tanade shi, su suka yi shi forgery na ƙarya, suka ce wai ai annabi sallallahu alaihi wasallama asqata an ahli Khaybar aljizyata, ai annabi ya ce ya sauke wa mutanen Khaybar su babu su har abada ba za su ba da jizya ba. Kuma aka sa hatimin Ali bin Abi Talib da kuma hatimin Sa'ad bin Mu'az da wasu jama'a cikin sahabbai. Wannan yasa wanda ba su fahimci sunna ba, faraja alaman jahila sunnata, abun ya yaɗu ga waɗanda suka jahilci sunna ba su gane ba, wa zannu sihhatahu, suka mazaci cewa wannan magana wai gaskiya ce. Da haka fa ajra hukumahu hatta ulqiya ila shaykhul islam, haka suka yi ta gudanar da hukuncin cewa ai gaba ɗaya daga yau Khaibar, in dai Yahudu Khaibar ne, in dai wanda yake Khaibar ne shi ba zai ba da jizya ba. Wanda kuma ba haka ba ne, ba Umar ma kore su ba ma. To kaga hukuncin ya tagayyar, hukuncin kenan ya canja. Wata rana Sheikhul Islam aka bujiro masa da wannan matsala na cewa ai ahlu Khaibar wai su ba za su ba da haraji ba, kuma aka ce ya taimaka wajen zartar da wannan hukunci da wannan doka, an yu'ina ala tanfidhihi fa basaqa alai, sai tofar da yawo akan takardar. Wannan takardar da aka kawo mai da wani hatimin Ali bin Abi Talib dan ya nuna cewa mai Ƙarya ce takardar zur ne kawai, ba mamaki Yahudawa ne ma suka rubuta ko kafirai ne suka rubuta. Da haka shi ya yi baski a kai. Abin nan in mutum ya tofar da yawo akan abu yana nuna abin banza ne bai da amfani. Ko ba ka wasa dalla ala kadhibihi bi ashrati awjuh. Ibnu Taymiyya kenan. Da ya zo ya fara bayani ya ce ai wannan takardar ma ta ƙarya ce. Fuskoki guda 10 za mu tabbatar muku ƙarya ne. Na ɗaya, minha anna Sa'ad tuwfiya qabla Khaybar. To Sa'ad din ma kafin Khaybar ma ya rasu. Wance ya kare ai. Wa minha anna al-jizyata lam takun nazalat ba'du. To kuma a lokacin da annabi yayi maganar yarjejeniya da su ma ai ba a ma saukar da jizya ba. Ba mun karanta ba sai daga baya Allah ya saukar da ayar jizyar. Wa minha annahu asqata anhum al-kulfa was-sakhr wa lam yakunu fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam wa innama hiya min wad'i al-muluki az-zalama wastamarra al-amru alaiha. Kuma annabi ne ya ɗauke musu dukkan wani nauyi da dukkan wani wahala da za su yi a wannan lokaci, ya ce ko datu a ba ni sunan shi da biyan wannan nauyi da aka dora. Wannan magana ba a yi ta a zamanin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kawai wasu masu mulki ne azzalumai suka sa aka rubuta wannan takarda, kuma al'amari ya ci gaba da gudana akan haka. Wa minha anna hadha alkitab lam yadhkurhu ahad min ahli al-ilm. Wannan takarda ba wani malamin shahararre cikin malaman ilimi na duniya da ya ambaci wannan bayani cewa wai annabi ya saryar da jizya, ya saryar da haraji ga mutanen Khaibar. La min ahli siyari wala min ahli hadisi wala ghairi, ko malaman sira ko malaman hadisi ba kowa da ya faɗa. Wala azharuhu fi zamani salafi li ilmihim annahum lam ya'rifu annahum ya'rifuna kadhibahu. A zamanin salafu salih magabata da ƙwarai ba wanda ya bayyana wannan takarda sai daga baya, saboda su sun san cewa salaf magabata cikin sahabbai da tabi'ai sun san ƙarya ne wannan magana. Walamma khafiyat sunna zawwaru zalika wa sa'adahum tam'u ba'd al-kha'inin lillahi wa lirasulihi wa lam yastamir. Amma yayin da sunna ta buya ba a karantar da mutane sunna ba a wannan lokaci, wasu suka yi ƙarya, suka yi tazwiri, suka yi fojirin na takarda, kuma aka samu kwaɗayi shine tama na wasu masu ha'intar Allah da manzon Allah, inji Ibn Qayyim. Yace amma abun bai ci gaba ba hatta kashafa Allahu amrahu, sai da Allah ya tona asirin abun, wa bayyana khulafa'ahu khulafa'ar rusul butlanahu wa kadhibahu. Wakilai halifofin manzanni da suka zo daga baya suka ce wannan abun ƙarya ne, ba daidai ba ne, ba annabi ne yayi ba, kuma babu shi a musulunci. To daman ina so ku gane wani abu gaba mai muhimmanci a nan. Duk lokacin da mai ƙarya yake so ya da ƙarya, to sai ya yi ƙoƙarin ya danne karatun sunna. Duk wanda mai ɓarna yake so ya yaɗa ɓarnarsa, to sai ya hana karantar da sunna, sai ya hana karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina so mutane su gane cewa yancin mutane, ci gaban mutane, ɗaukakan mutane, wayewar mutane yana cikin karantar da mutane hadisan annabi da sirarsa da tarihinsa. Abu na biyu, kun ji a nan Ibn Qayyim yana cewa an samu wasu azzaluman sarakuna, azzaluman shugabanni suka taimaka wajen yin wannan ƙarya don su bushe wani haske na musulunci, wani hakki na shari'a na addini. To har yau har gobe idan aka samu azzaluman shugabanni ana iya amfani da su a danne wani hakki na Islama, ko ma a hayi wasu da sunan Islama su zo su ɓata musulunci, su yi wa addini ƙarya, su faɗi maganganun da ba haka suke ba don su yaɗa a cikin jahilai. Kuma suna iya ƙoƙarin su ga yaya za a hana karantar da sunna, yaya za a hana yaɗa da'awa ta sunna a cikin al'umma. Don sunna, karatun sunna, da'awa na sunna shine yake wayar da kan mutane, yake bayyana musu haƙiƙanin shari'a. Dan bid'a baya son sunna, baya so a karantar da sunna. Haka duk inda azzalumin shugaba yake baya son sunna, baya so a karantar da sunna. Shi yasa za su iya yin tarayya wajen su haɗa kai da ɗan bid'a da azzalumin shugaba, su haɗa kai wajen murƙushe da'awa ta sunna ko karantar da sunna a kowane lokaci, a kowane zamani. Wanda ya kamata mutane su fahimci wannan. Amma in dai ana karantar da mutane sunna, ana karantar da su tarihin annabi, abin da manzon Allah ya karantar, to ana nuna true rayuwar da musulmi ya kamata yi kenan, kuma zai zama wayaye, yana da yanci.
Amma duk lokacin da aka wayi gari aka ƙazantar mana da sunna, aka nuna mana kyamar karanta tarihin annabi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a wannan tunda an kore mana wannan sai a zo a kwafe mana makwafinsa da matabarna. Sau da yawa yanzu za ku ga yara suna ƙoƙari, matasa su buɗe majalisi a unguwanni, suna karantar da littattafai na sunna, suna da'awa, ana sallah akan lokaci, ana kaza. Sai a haɗa baki da wasu 'yan bid'a a unguwar, wai da sunan su manyan unguwa ne ko wani abokan manyan da su suka naɗa kansu ba Allah ne ya naɗa su ba. Su zo su yaƙi karantar da addini a ƙararra, su hana sallah a wuri ko su hana karantarwa a wuri, saboda me? Saboda son zuciyarsu. To a wannan lokacin kuma za ka ga a unguwar kuma akwai dandalin 'yan wiwi, akwai dandalin 'yan taba, akwai inda ake kwacen waya, duk ba su hana ba. Akwai inda ake faɗewa mata, duk ba su hana ba. Idan an zo biki babu ɓarnar da ba a yi a unguwar, a yi tsiraici, a yi tsiya, a aikata duk abin da za a aikata. Duk wannan manyan unguwar ba su yi magana ba. Amma in yara matasa suka tashi, ahlus sunna za su rinka dan majalisi, dan sa speaker su guda ɗaya, za su rinka karantar da Riyadu Salihin da Bulugul Marami, to a lokacin za su sha zagi. Wallahi akwai majalisin da na sani malam, idan suka tafi kasuwa suka tafi sana'a su, wallahi kashi kashi ake ɗiba, kashi a kwano sai a zo a zuba a randar su da suke alwala da ita, kashi. Akwai inda ake jifa jifa, wasu suna sallah ana jifan su. Kawai wai fa dan su za su yi sallah, za su yi sallah ƙarfe 1, su ba za su bari sai 2:30, 3 saura ba. Haka ne mana, za su yi sallah ƙarfe 3:30, ba za su bari sai 4:30 ba. Magariba da isha'i da aje a yi ta surutu, a yi ta hayaniya a unguwa, su za su zo su zauna su samu ɗan malamin su ya zo yana karantar da su. Akwai wurare da yawa har yau har gobe an hana a buɗe majalisi a koyar da hadisin annabi, an hana. Amma 'yan matan unguwar kuma samari suna zuwa suna keɓanta da suna lalata da su a fili, da wanda za a ɗauke su a Vespa, da wanda za a ɗauke su a lifan, da wanda za a ɗauke su a bakar mota, da wanda ana kallo. Wannan duk ba hana ba. Amma in yara suka ce za su zo su yaɗa sunna, su yaɗa karatu, sai a hana su, a kai su gurin DPO, a kai su gurin 'yan sanda, a kai su kaza, a kai su kaza, a kai su kaza. Iya rashin gatan su, iya wulaƙanta su za a yi. Allah gane da mu. Dan haka shine nan Ibn Qayyim yake faɗa, khafiyatu sunna ɗin nan da yake cewa sunna ta buya. Ana binne sunna mana, ana binne da'awar sunna, ana binne karantarwa. Da haka in aka binne sai a kawo barna a dasa. Daman shi dan bid'a baya samu ya sake yayi bid'a sai inda ba sunna. Yanzu kamar shi'a, duk inda Ahlus sunna suke, in shi'a ba sa son wurin, unguwar ma ba sa iya zama. Kuma duk yanda za su yi su kori sunna a wurin sai sun kora. To shi kuma karatun sunna duk inda ake karantar da mutane za ga bid'a ba ta da ƙarfi a wurin insha Allah. Ko da bata mamaye unguwar ba, za ga dai iya kewayen dai kam ana dai bin annabi. To wannan ne ba sa so. Saboda malami Ahlus sunna shine zai zauna ya karanta nassi, ya karanta shi daidai, kuma yayi bayanin nan don Allah, sai ya roki Allah ma Allah ya sa ya faɗi daidai. Amma malamin bid'a zai zo ya karanta nassi, in ya zo sai ya canja. Gashi zai ja muku ayar kuna ji, ya ja muku hadisi, in ya zo sai ya murɗe fassarar ya wuce kawai, saboda ya dasa tsiyarsa a wurin ya ci gaba. Haka suke yi. Amma alhamdulillah yanzu shabab suna karatu, matasa suna karatu, ana sauraron ilimi, suna tana yaɗuwa kamar gobarar daji a ko'ina. In ba ka yi, ɗanka yana yi, in ba ya yi, ‘yarka tana yi budurwa. Kana nan kana faɗa da suna budurwa, ‘yarka budurwa, wayarta a cike take da videos da karatuttukan audios na malaman sunna. Ana sunna gidanka baka sani ba, kana yaƙarta. Ba mamaki matarka kuma ‘yar sunna ce, kana ta bala'i. Tana kiran malamai na sunna, tana fatawa, tana ce amma dai da Allah a ɓoye kar a faɗa. Wallahi malam akwai mutumin da na san shi ne adawati sunna, saboda gaba da ƙiyayya da sunna. Wallahi malam yarsa ita kuma Allah ya fahimtar da ita ta gane, ta ce tana so ta shiga makaranta, ta je a koyar da ita addini, ta sa hijabi da niqabi yana burge ta. Darar da ta sa hijabi da niqabin nan sai ya zazzage ta, cire. Subhanallah.
Wai ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta yi kama da me ahlus sunna. Makaranta fa ba zai shigar da ita ba, sai dai ta rayu a haka. Haka yarinya na haka ta je ta shiga makaranta a ɓoye, in za ta fita makaranta sai ta kwalliya, ta cakare, ta watsa gele, ta sajan baki yagal yagal haka. Bintu za a tafi ne, to Allah kiyaye, a dawo lafiya. Ashe makaranta za ta tafi. Tana fita sai ta biya ta gidan wata ƙawarta ko ta 'yar uwarta, ko ta je ban ɗakin makaranta, sai ta canja, ta sa hijabin ta, niqabin, ta shiga aji, ta sha sunna, ta sha karatu. In an tashi kuma ta koma ta je ta cire kayan ta dawo. A haka haka take yi. Rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu kenan. Wannan yarinya ce fa karama budurwa, ba a yi aurenta ba, ana yakarta akan kattin sunna a gidansu. Ta ce tana son hijabi, tana son niqabi, amma ina babanta ya ce sai gele. Yanzu kaga magana a sa hijabi da niqabi Allah ne ya faɗa ai. Magana saka hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ne ya faɗa. To me zaka hana yarka ta sa hijabi? A zauna a gida kar a fita a yi tabarruj, wa karna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Duk magana Allah ne, Qur'ani ne wannan. Allah ya ba mu dacewa. Tai mu koma kan maganar haraji ko? Yanzu dai idan har kun ji wani zance na cewa an sauke wa mutanen Khaibar haraji ba za a biya ba, wannan magana ba ta da ƙarfi, ba ta da hujja. Malam ya ce walam ya'khudh al-jizyata min ubbad al-asnam, wani hukunci kenan. Fa qila la tu'khadhu min kafirin ghayr ha'ula'i wa man dana dinahum iktida'an bi akhdhihi wa tarkihi. Wa qila tu'khadhu min abadati al-asnam min al-ajami duna al-arabi. والأول قول الشافعي وأحمد في رواية، والثاني قول أبي حنيفة وأحمد في أخرى، ويقولون لم يأخذها من العرب لأنها فرضت بعد إسلامهم ولم يبق بأرض العرب مشرك، ولهذا غزا بعد الفتح تبوك، ولو كان بأرض العرب مشركون لكانوا يلونه وكانوا أولى بالغزو من الأبعدين. ومن تأمل السير وأيام الإسلام علم أن الأمر كذلك. قالوا وقد أخذها من المجوس ولا يصح أن لهم كتابا ورفع، ولا فرق بين عباد الأصنام وعباد النار، بل أهل الأوثان فيهم من التمسك بدين إبراهيم ما لم يكن في عباد النار، بل عباد النار أعداء إبراهيم. وعلى هذا تدل السنة كما في صحيح مسلم: إذا لقيت عدوك من المشركين فادعهم إلى إحدى ثلاث إلى آخره. Sai magana ta gaba har yanzu dai akan ita wato harajin ne, jizya. Mala ya ce ya tabbata cewa annabi bai karɓi jizya ba daga hannun mushrikai ubadul asnam. Walam ya'khudh al-jizya min ubadul asnam. Kun san akwai a cikin kafiran akwai kirista, akwai yahudu. Wannan ana ce da su ahlul kitab. Duk inda ka ji qur'ani ya ce ahlul kitab, to ana nufin yahudu da nasara ne. Abin da ake nufi da ahlul kitab, masu littafi. Kirista yana da littafin Linjila da yake da awar yana bi. Yahudu yana da littafin mai at-taura. Shi yasa aka ce ahlul kitab. To a shari'a suna da wasu hukunce-hukunce nasu da ya shafe su, su waɗannan kafirai ne, amma suna da hukuncinsu daban, saboda akwai littafi, akwai annabin da suke da'awa suna bi, duk da cewa ba wai akan gaskiya suke ba, kuma sun ɓata da'awar, sun caccanja. To akwai kuma mushrikai, su ne abadatul ausan ko asnam, masu bautar gunki, su ma kafirai ne. Mutum ya sa gunki na itace, ya sa gunki na dutse a gaba ya bauta mai. Kaji uku. Akwai kuma kafirai tsantsar kafiri, shi ba kirista ba, shi ba yahude ba, ka gani, shi kuma ba mushriki mai bautar gunki ba, kawai shi arne ne, kafiri ne kawai. Ai akwai su ko? Za ga wanda shi baya zuwa coci, Bai supporting Kirista, bai supporting Yahudawa, kuma shi bai bautar gunki ba, amma shi ne kawai kafiri, arne ne kawai. Maguzawa kenan. Ina fata ana fahimta. Tayyib. Su kiristocin kashi-kashi ne su ma. A cikin kiristancin sun rabu kashi-kashi kashi. Haka su ma Yahudawan. Su ma mushrikan kashi-kashi, akwai masu bautar ice, akwai masu bautar ruwa, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar macizai ma, akwai masu duk dai gashi nan. Akwai masu bautar duwatsu, akwai masu bautar mutane, akwai masu bautar wuta, akwai masu bautar al'aura, farji, shine Allahnsu ƙwarai kuwa. Akwai masu bautar shanu. Kaga wannan duk mushrikai ne, ya abuduna ghayra Allah. To duka wannan mu idan an zo ce ake kafirai. To wai wannan islamin wai yanzu shine wai ba a so, wai dan me zaka ce musu su kafirai ne? Waye kafiri? Duk wanda ba musulmi ba shine kawai. A Hausa kuma mu muna cewa arne, wannan a Hausa ce, ko ba ka ba ne? Shi ba Haushe duk wanda ba musulmi ba sunansa waye? Arne, ko ma wani gurin sai anne. To ba sa so a ce musu arna. Wani ma in ka ce mai arne wai sai kai ka wai ƙara, wai dan me za ka ce masa arne, ko kuma dan me za a ce kafirai? To ya za a rinka cewa? Suka ce wai sai dai a rinka cewa waɗanda ba musulmi ba. Yanzu shine sabon wa'azi na zamani kenan, na sassauci kenan. Ka san yanzu zamani ne na sassauci, ana son ta samu da sassauci da ɗan ɗaga kafa. Da haka duk inda Allah ya zo ya ce kafiri sai ka ce wanda ba musulmi ba, in ya ce mushriki sai ka ce wanda ba musulmi ba, in ya ce kaza sai ka ce wanda ba musulmi ba. Wannan shine lafazi da yanzu aka yarda da shi, wato masu addinin zamani kenan, yan abunan dai kun dai gane dai ko a lallaba a tafi abu nan sauran. Kawai ka ce wanda ba musulmi shi kenan, kar ka ce kafiri ko da Allah ya ce kafiri, kar ka ce mushriki ko da Allah ya ce mushriki. Allah sauke. Amma mu kuma kun ga annabi fa zagin sa suke, zagi, wallahi zagi. Gashi nan a fili, a rubutun su suna faɗa, a maganganun su ma suna faɗa, su ba su ma yadda fa da shi ba. Manzon Allah nan da muke ta masa salati, muke ta tutiya da shi, mu shine namu, su ba su ma yadda da shi ba. Amma wai a hakan wai sai a ce wai ka zo ku haɗu da wannan wai ku tafi. To ku je ina? Ina za ku je? Wuta? Ha, ina. Al'amura sun canja. Kuma ba mamaki fa kaga mai wa'azi mai da'awan addini yana faɗin haka din, ba mamaki wallahi. A karatu ka ji wani yana ta faɗa, daina ce musu arna, daina ce musu kafirai, a ce wanda ba musulmi ba kawai. Yanzu fa bari in gaya muku wani abu guda, hatta uslubin wa'azi, yanda za mu yi wa'azi, yanda za mu karantar a faɗa abu, yanzu su kafiran su ne suke tsarawa su bayar yanda za a rinka gaya mana yanda za mu faɗa. Yanzu abin da suke so kenan, da tsare-tsarensu, da samina da samina da tarurruka. Ana iya yin taro a gayyaci manya-manyan malamai, a gayyato manya-manyan kaza, sai a ce yanzu al'amura sun canja, ya kamata ku canja lafazinku kaza kaza. Kwarai da gaske. Hatta za ku ga wasu wurare ma da ake in an yi bayani akan Yahudu da Nasara da waye sauransu, sai ga ana cewa a daina faɗa. Akwai wasu abubuwa da lokacin faɗan su bai yi ba, ba zan faɗe su yanzu ba. Amma dai matasa ku yi karatu, ku riƙe addini wallahi. Kun ga wannan musulunci? Wallahi in ba ku tsaya kuka karanta shi kuka fahimce shi ba, sai mun waye gari mutanen nan sun hana mu karanta addinin nan gaba ɗaya. By the way or the order. A hankali, a hankali, a hankali. Ana sa mana cire, cire, ana sa mana a cire mana sansa, a cire masa mana ƙaunarsa, a nuna mana ƙin zuwa sallar jam'i ba matsala ba ne, a yi ta rage harkar masallaci da gina masallaci da wuraren da'awa, a yi ta kafa dokoki masu tsanani, nan gaba duk wanda zai masallaci da wata makaranta sai ya zo ya rijista, sai ya yi kaza. Sai ka ɗauka wani abin Allah ne suka sa a gaba, a'a, wata manufa ne, kisan mummuke ne.
Amma ba mu taɓa ji kun kafa wata doka na gina coci ba. Ba mu taɓa ji kun ci ga wata doka dan wani ya gina coci zai buɗe ta ba, zuwa suke suke abin su. Amma masallaci kuma kun sa ido, da an ga asumiya masallaci sai ta kai ƙara, to wasu suna gina masallaci ba a sani ba. Waye ya ce dan za a yi sallah sai an nemi izinin ka? Waye taɓa faɗa? Ba wanda ya faɗi wannan. Alfarma ce kurin ake da kara. To amma su an ƙyale su su gina tafka tafkan coci cocin su a garurrukan mu ma, a ƙauyukan mu ma, su je sai a gina cocin miliyan 100 a ƙauyen da bai fi mutum 10 wa cikin Kirista. Ba wani wanda yake tuhuman su ce wai sai ya je ya nemo izini a wajen wane, ko sai an zo an buɗe masa, ko sai an yi kaza. Amma masallaci ba baka isa ba. Ai ta zunguro maka takardu ana cewa kaza da sauransu. Abubuwa ga sunan malam, abubuwa na addini sai ga ana baya baya da su, an fi taimakon barna. Ku lura duk wani shiri a gidan talabishin ko gidan rediyo da yake yana taimakawa wajen lalata tarbiyya, an fi sa shi, an fi kashe masa kuɗi, an fi taimakonsa, kuma ana yaɗa shi ana kallo. Yanzu duk gidajenmu ya yaɗu da shirye-shirye na rashin mutunci da ake yi, na lalata tarbiyyar mata, lalata tarbiyyar yaya, duk gashi nan a wayoyi da kuma talabishin duk muna gani. Kaga abu wani in abun aka sa shi ba za ka ɗauka a garin nan ake yin sa wallahi. Yara su gani, kana so ko baka so, matanka su gani kana so, kuma is sponsored, an ɗauki nauyi ana kashe mai maƙudan kuɗi, bai zai taɓu ba. In wani dalili ya faru ko a gidan rediyo ko na sauransu, in shirin addini ya zo za a iya cire shi a sa wani abu, amma wancan shirin da suka biya kuɗaɗe ba a iya taɓa shi. An ba shi lokaci, nutsuwa ake yi sosai, saboda shaiɗan shine malamin abu. Kuma a hankali a hankali duk abin da ake yawan sa shi ana gani, ana yawan sa shi ana jin sa, sai yayi mana tasiri akan ƴaƴanmu da jikokinmu da tattabakunanmu da mu kanmu wallahi. Amma laifin waye? Laifin shugabanninmu ne waɗanda suke gabanmu. Ya kamata duk wani shiri da tsari da za a kawo shi a gidan talabishin ko gidan rediyo a tsaya a karanta shi, a duba duk abin da ya ci karo da tarbiyyarmu da al'adarmu da addininmu, ya kamata a hana shi, a ce ba za a sa shi a nan ba, a kai shi wani guri a sa shi. Amma yanzu matsalar waye ba da kuɗi ne kawai. Duk wanda ma zai yi magana sai a tura masa aje a gan shi, shikenan. Malam akwai shirye-shirye suna nan bila adadin, ba sai na kira suna ba, wanda yau ake haska su na gani da ido, abun ba daɗin gani ba daɗin ji, da ya shafi mata, da ya shafi 'yan mata, da ya shafi rayuwa har ta gida fa, al'adunmu fa ta zamantakewa, ya za mu kyautata wa matanmu, ya za su kyautata wa mazajensu, ya za a yi ladabi, ya za a yi zaman aure. Yanzu ana nan ana ta bi ana ta rugurguje shi malam. Ka zo kai ta rikici da matar kamala, ta ce ai a rediyo ta ji, ko a talabishin ta gani, ko a wata tasha ta gani. Wannan shine yake nuna mana muhimmancin mu samu shugabanni, mu samu shugabanni masu tsoron Allah, masu addini. Duk lokacin da shugaba ya zama bai da addini akwai matsala wallahi. Dole ne mu zaɓi wanda za su kare mana interest ɗinmu na addininmu a koyaya, saboda mu ba mu da wani abin da ya fi mana addinin mu yi. Kamar muka waye gari addinin ana rugurguje shi, tarbiyar ana ɓata ta, abubuwa da da a garin nan ba a yin su yanzu ana yi. Wallahi da a garin nan wani mutum wai ya zo wai a titi wai ya kafa ya ajiye mota ya ta kiɗa yana rawa da mace da namiji, wallahi da ba a yi a Kano. Amma yanzu a babban titi, in ba su a ba titin gidan gwamnati ko titin gidan sarki, wallahi za a samu mutane zo su kafe mota, balagaggun yan mata za su zo malam, daga su sai singileti ɗuma ɗima da su, a saka kiɗa akan mota, babban sifika katuwa a kunna, su toshe hanya, suna rawa, suna kada jiki, suna tallan wani abu, kuma ana kallo, kuma ba uban da ya sai masa magana. Amma wallahi da a garin nan ba a yi, ba a yi. Kuma ba wani jami'in tsaro mai kula da hanya mai ba da hannu da zai ce ya kuka toshe hanya. Hanya suke kashewa su sa gosulo, kuma rawa kullum suke da kiɗa suke yi, wai tallawai suke wai. Ba fa ɗabi'ar mu ne, ba al'adar mu ba ne, ba 'yan garin mu ba, kawai zuwa suke suke. Amma za su ɗebi yaran mu ƙwarai kuwa, a sa yaron mu yayi aski, yaron mu za a sa yayi aski ya saka gajeren wando, a ɗauko yarinyar mu ko a ɗauko ta ƙabila ko na abu sauransu, a haɗa su kiɗa su yi rawa a titi, kowa yana kallo, muna kallo muna gani. A garin mu fa inda muke da yanci, kai yanzu ka isa ka je jihar su ka sa rawani da dogon riga ka ce a zo a ja aya da hadisi a yi bayani yara su yi kaza, kai ka isa?
Me zai yi ba? Wannan rauni, malam, rauni suka ci. Bata magana harkar kaɗe-kaɗe na biki da abubuwa da ake, abun baya ganuwa. Ko jiya ɗin nan na zo wucewa ta wani layi, na ga wasu yara 'yan mata suna sauka daga adaidaita sahu, na ce tab, Allah mai haƙuri ne, dole a samu ambaliyar ruwa a wani guri ko kuma ruwa a wani. Wallahi kawai ba ya musulmi malam, yarinya ce malam, ta yi kwalliya, ta feke, ta matse, ta yanda ta fito titin nan kamar ba zai tsallaku ba, ya kal ya kal ya kal, na ce kai wallahi malam, ko musulma ce, komi ma babu a jikinta, ɗan gyalan ma da ake yafa ma an jefar da shi malam. Kuma wallahi malam kar ka tona, ba mamaki babanta yana sauran ƙofar gida ciwon suga ya kusa kashe shi. Ƙwarai. Kuma ba mamaki yarinyar da ta yi wannan kake mamaki a gidansu da ƙyar ake iya tuka tuwon masara da miyar kuka da daddare wallahi. Amma ina take samun kuɗin? Wasu suke ɗaukar nauyinta take wannan. Da ƙungiyoyi da mata suke shiga ana ba su kuɗi, ana koya musu batsala, duk akwai su barkate. Ina so in gaya muku wato an sha mu da yawa. Da haka dole ne samari ku yi karatu, ku yaɗa sunna, ku yaɗa da'awa, ku yaɗa addini, ku yi bayanin gaskiya ko da tana da ɗaci, kuma mu kula da gidajenmu. Malam ya yi mana bayani akan abadatul asnam, shikenan. Faƙila a wani ƙaulin na malamai suka ce la tu'khad min kafirin ghayra haula, kafiri wanda ba ahlul kitabin nan ba to ba a karɓa. A wannan wani ƙauli ne, ba kafiri haka ba baya ba da wannan jizya da wanda suke addini irin nasu, saboda ai koyi da abin da annabi ya karɓa da ya bari, iktida'an bi akhdhihi wa tarki. Wasu kuma suka ce a ajamawa masu bautar gunki cikin ajamawa wanda ba larabawa ba ana iya karɓan jizya a hannunsu dunal arabi. Zancen farko zancen Imamu Shafi'i ne da Imamu Ahmad a wata riwaya. Zance na biyu zancen Imamu Abi Hanifa da Imamu Ahmad a riwaya ta daban. Suka ce yaquluna lam ya'khudha min al-arabi, me yasa a tarihi annabi bai karɓi jizya daga wajen larabawa ba? Yace li anna furidat ba'da islamihim, an farlanta jizyan ne bayan sun musulunta yi. Da haka a lokacin da suke larabawansu, lokacin da ainihin suke rayuwarsu, Allah bai saukar da dokar a saukar a karɓi jizyar ba. Don haka karɓar jizyar sai da su larabawan suka musulunta, shine a tarihi aka samu annabi bai karɓa wajen su ba, amma ba wai dan ba su cancanta su bayar ba. Walam yabqa bi ardi al-arab mushrikun, kuma a nan lokacin ba wani wanda ya saura cikin mushrikai a ƙasar larabawa ballantana a ce kaza. Wannan shine ra'ayi. Shi yasa ya ce gaza ba'da al-fath Tabuka, annabi ya je yaƙin Tabuka bayan Fathu Makka. Da a ce a ardul arab ƙasar larabawa din akwai mushrikai, ai da su suka fi cancanta ya lunahu cancanci wato karɓan wannan. Mukanu aula bil ghazwi min al abadain, su suka fi cancanta a yaƙi sama da wanda suke al abadin, wanda suke nesa daga bu'ud ne. Duk wanda ya lura da sira da kwanaki na yaƙuƙuka na musulunci da tarihin musulunci zai san cewa al'amarin haka yake. Ƙalu, wasu malaman suka ce annabi ya karɓa daga majusawa. Majusawa su ne mushrikai masu bautar wuta, majus, mutanen Farisa. Wala yasihu anna lahum kitaban wa rufi'a, kuma magana cewa suna da littafi wai an ɗauke littafin bai inganta ba. Kenan a cikin masu bautar wani Allah din akwai masu bauta wuta. Wuta ɗin nan da kake gani malam, mutum sai ya zo bunka ta, ya sa ta a gaba yana kiranta ita ce Allahnsa. Subhanallahi. Wuta fa. Wani kuma ruwa yake bauta, wani iska yake bauta. Kai Allah mun gode maka. Ai na gaya muku mun yi tafiya an nuna mun je can ƙasar Benin, muka je wani gari Wida, aka kai mu gurin tarihi inda turawa suka zo sama da shekara 200 da wani abu. Malam sun zo sun dasa wata tsiya malam, mutanen garin malam suna bautar maciji. Ni an gaya mun ban yadda ba, na ce in je, sai da na je har gurin na ƙurulla na gani macizai ne a ɗaki iya ganin ka. Kuma muka yi hira da mutumin da yarensa ana faɗa ana fassara mana. Yanzu ku wannan su ne Allah? Suka ce ƙwarai kuwa, masu rai, ƙwarai kuwa masu rai. Kuma abin mamaki, ka san me macizan?
A wata sau ɗaya suke fita, a wata sai a buɗe sai su shiga gari su je su ciwo abinci su dawo. Daga watan nan ba za su sake komawa ba, ba za su sake fita ba, suna nan cikin ɗaki. Kuma ba a kashe maciji a garin, ba a sai da shi a garin, saboda Allah ne shi. Wallahi. Wasu kuma a cikin garin ba su yadda da macijin ba, su kuma gunki. Aka nuna mana gumaka. Wani gunki an nuna ma ɗan ƙarami sai a ce wannan shekararsa 200. An firit da shi ya buɗe ya fita daga hayyacinsa. Sai ce su ma haka suka gada, an ajiye shi ana tsiyaye masa giya, ana masa gada. Akwai wata tukunya katuwa da magani, tukunya ce ta kasa fa, sun kife ta, suka ce shekarar ta 200 a wurin. Na ce 200, suka ce ba a ɗaga ta sai duk bayan shekara 20. Sai a ɗaga ta, sai a buɗe ta, sai a zuba ruwa a ciki, sai a ta ɗiba ruwan ana wanka da shi. Duk mai matsala in ya wanka da wannan ruwan ya gama warkewa. Wata bishiya ita kuma ga ta nan sun ta mutu, ta mutu, sun sa mata likkafani, suka ce shekarar ta 400 iyayen su ne suke bauta mata, sun lulluɓe ta. Su ma in sun zo suka ce duk wanda ya shiga matsala a gari ko bai da kuɗi ko da yake da matsala sai ya zo ya tsuguna ya roƙa. Allah fa ba kwa kira, suka ce ai wani abin nan, ai wannan su ne ai. Wannan wurin daga nan turawa suke sauka su sauke zango, su shiga su kamo bayi. Kusa da teku ne a wurin, duka bai wuce minti 10 ba za ka isa teku, kana ma hango teku daga wurin. Kawai sai dai su ɗora su baƙaƙe kawai a tafi da su. Ka gani, sun basu da bautar wani Allah kuma suna ɗiban su zama bayi su je ƙasarsu sai musu bauta. Duk wanda ciwo ya kama shi a hanya kafin a je ƙasashen turawan, sai a ciro shi daga kwale-kwalen sai a tsunduma shi a cikin teku sai kifi ya cinye shi. Ba za su sha wahala su kashe mai kuɗin magani ba. Haka suka yi taimana da mu da kakanninmu. A Badagiri ma a nan Najeriya akwai wannan wurin no return, ƙofa ce wadda ake shiganta ake zuba bayi a je a kai su. Wai wanzu waɗannan wai su ne za a ce wai su suka san yancin ɗan adam, wai su za a bi. Ku hana mutane bin Qur'ani, ku hana su bin addinin Allah, ku zo ku tallata musu tsiya. Allah ya mana afuwa. Malam shi wala farqa baina ubadil usnami wa ubadil nar. Akwai masu bautar gumaka da masu bautar wuta. Yace ba bambanci tsakanin su. Yace bal masu bautar gunki ma dai suna da riko ai da addinin Ibrahim. Malam ya kun fi ubadin nari. Ai mai bautar gunki zai dan tuno kisar Annabi Ibrahim da babansa ai ko? Can bautar gumaka ɗin nan. Suna tunanin cewa suna riko da addinin Ibrahim. Duk da Annabi Ibrahim din ya saba musu. Amma mai bautar wuta fa, ai shi ya mafi shedanci da rashin mutunci. Wuta kuma ya ce masu duk inda mai bautar wuta yake yana cikin makiya Annabi Ibrahim. Duk mai bautar wuta da an ambaci Annabi Ibrahim zagi ne. Yace haka sunnar Annabi ta tabbatar kamar yadda a cikin sahihi Muslim. Annabi ya ce idan ka haɗu da makiyinka cikin mushrikai to ka kira su zuwa ga ɗaya daga cikin abubuwa guda uku zuwa ƙarshen hadisi. Riwayar Imam Muslim kitabul Jihad, hadisin Buraida radiyallahu anhu. Mugira ya gaya wa Amilu Kisra mai aiki wa Kisra ya ce amarana nabiyuna an nuqatilakum hatta ta'budullaha wahdahu an tu'addul jizya. Annabi mu ya umarce mu mu yaƙe ku, ko ku zo ku yi musulunci ko kuma ku zauna a ƙasar musulmi amma ku ba da haraji. Ku bauta wa Allah shi shi kadai ko kuma ku ba da jizya. Riwayar Bukhari ne a kitabul jizya da muwada'a. Ya gaya wa annabi, ya gaya wa Qurayshawa qar sallallahu alaihi wasallam li Quraysh, hal lakum fi kalimatin tadinu lakum biha al-arab wa tuaddi al-ajam ilaykum biha al-jizya? Qalu ma hiya? Qala la ilaha illa Allah. Manzo Allah ya tallata wa Qurayshawa ce kuna son wata kalma da in kun bi ta kun karɓe ta la ilaha illa Allah kenan duk larabawa za su bi ku, za su yi muku da'a, kuma ajamawa wanda ba larabawa ba za su rinka ba ku jizya. Suka ce wani kalma ne wannan ya rasulullah? Yace ku ce la ilaha illallah. Kaga wannan yana nuna cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah shi ba zai ba da jizya ba, amma wanda ba shi ba zai ba da jizya. Laraba za su ba ku jizya kuma za su bi ku. Kaga dai ana nuna mana haraji ya kamata ba wanda musulmi ne ya kamata ya bayar ba, amma al'amura sun canja yanzu. Allahumma illa haraji na kamfanoni yanzu, kamar a ƙasar musulmi wani ya buɗe kamfani yana samun kuɗi, to wannan gwamnati za ta iya sa mai haraji ya biya saboda a gina ƙasa.
Yanzu duk irin rashin wutar lantarkin nan duk da muke fama da shi, da wutan titi da babu, da asibitocin mu ba gadajen kwanciya, duk kamfanonin da suke garin nan da suke samun kuɗin nan, da shi gwamnatin jiha ta samu su haraji suke karɓan kuɗin suna gyara mana asibitocin da ai da sun yi, saboda ai a garin suke suna cin moriyar garin, suna samun biliyoyin kuɗi. Wani kamfanin ma ba namu ba ne, ba na ɗan garin ba ne, ba ma na ɗan ƙasar ba ne. Mutum ya zo daga wata ƙasa ya zo ya samu fili iya ganin ka, tunda kamfani zai a bashi wuri kyauta, ya rinka samun biliyoyin dalolin kuɗi. Amma ka bincika ka ga ita jihar nawa take karuwa da shi, babu. In ba sa abu ma in ya zo za a ba din sai waje a ba wani babbacin hanci a ce to ba sai kun bayar ba. Duk waɗannan kamfanoni da suke kewaye da mu suke samun arziki, suke samun kuɗaɗe, to za a iya ɗora musu wani haraji da za su rinka biya, a gyara mana asibitocinmu, a gyara mana hanyoyinmu, a ɗauki su ɗauki nauyin wutar lantarki na bakin titi, su ɗauki nauyin abin da ya shafi kulawa da makarantun firamare da waye. Za a iya din ragewa inda aka ci gaba haka ake yi. Amma yanzu matsalar shine wa ka sani a gwamnati, in kana da manya ba za ka bayar ba. Yawa, ko a rubuta ma miliyan 100 ka je ka ba da 50,000 kawai, shikenan sai a ce ai ka gama biya. Haka ake yi. Bari mu yi haƙura haka ko kasance an shiga babinsu. Amma wallahi Allah ya sani, a da yawa akwai harajin da ya kamata a ce a mu dai jihohinmu na musulmi, kamfanoni kawai da muke da su za su iya riƙe mana abubuwa da yawa inda ba don corruption da cin hanci ya yawa ba. Amma fa wani lokacin ba laifin kamfanonin ba ne. Yawa, su ma suna zuwa su yi ɗan abubuwa don yi hidima a wasu wurare. Da haka za ka je ka yi hidima ne, ka yi kaza, ka yi kaza, sai a ɗauke ma kawai. Ai babu kuɗin banza irin kuɗin gwamnati a wajen mai. Kuɗin gwamnati shine na banza, ba a yarda da shi ba. Ma'ana wato ba a mai da hankali a karɓe shi a taimaki talaka ba. Sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya ba su tunani. Manzo Allah ya sulhu da ahlu Najran, mutanen Nasara Najran ne, ya yi sulhu da su, amma ga abin da za su ba shi. Alfai hullatun wa ariya. Za su ba shi wasu kayan kwalliya, 30 dir'an, riga 30, wa 30 farasan, doki 30, wa 30 ba'iran, raƙumi 30, wa 30 min kulli sinfin min asnafi asila, 30 30 a kowane nau'i daga cikin nau'in kayan yaƙi, yakzuna biha, wanda suke yaƙi da su, wal muslimuna daminuna lahum, da kuma kayan aro shine wa ariya da ya faɗa a farko. Musulmi kuma sun yarda cewa in sun karɓi aron za su maida musu, hatta yarudduha alaihim, za su mayar musu. In kana bil yamani kidatun aw ghadratun ala an la yuhdama lahum bi'atun wala yukhraju lahum qas. A Yaman akwai makida, akwai kafirai, akwai kiristoci, akwai kuma yaudara. To an yi alkawari da su cewa ba za a rusa musu cocinsu ba, su je su ci gaba da yi, ku yi bautar ku duk da garin musulmi ne, amma za ku ba da haraji, ku ba da kaza 30, kaza 30, kaza 30, kaza 30, kaza 30, ku ba mu aran kaza da kaza. Kuma ba za a fitar musu da wani malamin su ba, wani kissisi ko wani qas. Sannan kuma wala yuftanuna an dinihim, ba za a fitine su akan addinin su ba, malam yuhdisu hadathan aw ya'kulu riba, matuƙar ba su zo da wani abu na barna ba. Kun ji sharadin, ba za a taba su akan bautar su a cocin su ba da abin da suke ba, ku je ku yi ta yi, amma in kuka zo da barna wanda ta saba tarbiyyar musulunci, to alƙawarin ya warware. Aw ya'kulu riba, ka duba a wannan lokacin aka ce ko riba wanda ba musulmi ba kai yadda ya ci mana a garin mu riba. Yau ku musulmin su ne ma a gaba wajen cin riban wani gurin. Riba fa aka yi alƙawari, za mu yi yarjejeniya da ku ku zauna a garinmu na musulunci, amma fa in muka kama ɗaya a cinku yana cin riba, to alƙawarin ya warware, za mu kore ku. Don Allah ka ji wani canji malam. Kuma ba za ku zo da hadas ba, ku zo aure ku yi kiɗa, ko ku zo ku yi zina, ko ku kawo giya ku sha, ko ku kawo wani abu na ɓarna, kuna zuwa da wani abu sabo, ba za mu yadda ba. Malam ya ce fa fihi dalilun ala intiqadi ahadi ahli dhimmati bi ihdath al-hadathi wa akli riba idza shurita alaihim. Wannan dalili ne karara da yake nuna cewa wato idan kafiran alkawari aka yi alkawarin zaman lafiya da su, in suka zo da wani abu na barna na lalata tarbiyyar musulmi ko zuwa da wata ɗabi'a da ba tamu ba, ta dace da mu ba, to alkawarin ya warware. Kuma in aka kama ɗaya a cikin su yana cin riba, shi ma alkawarin ya warware. Kuna jin wani karatu na daban ko?
Yau wanda abin da ake kafa mu da manzo Allah ya tura Mu'az zuwa Yaman, ya umarce shi ya ce ka je duk wani mai mafarki an ya'khudhu min kulli mutalimin dinaran aw qimatuhu min al-mu'afiri wa hiya siyabun bil Yaman. Yace ka je ka karɓi dinari, kaga wannan jizya ce. Annabi ya ce kai duk wani yaro saurayi cikin kiristan su sai ya ba da dinari ɗaya harajin sa, ko ya ba da riga ta mu'afiri, wani siyabi ne a cikin Yaman, kayan Yaman. Malam ya ce fa fi anna ghayr muqaddaratin bil jinsi wala bil qadr, ba a ce jinsin kaza ko kadari iya yawan ba, bal yajuzu an takuna thiyaban wa zahaban wa hulalan wa tazidu wa tanqusu bi hasabi hajati al muslimina wa hal man tu'khadhu minhu. Ba a iyakance ba, ya halatta ya zama ko kayan sawa ko zinare ko hulalan kayan kwalliya, kuma wa tazidu wa tanqus, shi harajin ana iya ƙara shi ana iya rage shi, ba fixed amount ba ne, ya danganta ga halin da shugaban musulmi ya tarar da musulmi suke da buƙata ko wadatar su ko kuma halin tattalin arzikin ƙasa. Walam yufarriq sallallahu alaihi wasallam wala khulafa'uhu fil jizyati bayna al-arabi wa ghayrihim. Annabi bai bambanta ba a wajen karɓan jizya akan larabawa da wasunsu, a ce wannan balarabe ne wannan ba balarabe ba, sai dai in larabawan da ba a karɓi jizya a wajen su ba a lokacin Allah bai farlanta jizya ba. Dan kada wani balarabe ya ce shi baya ba da haraji. Bal akadaha min majus hajar wa hum arab, majusawan hajar ma annabi ya karɓa kuma larabawa ne. Fa innal araba kullu ta'ifatin minhum tadinu bi dini man ja waraha min al umami. A lokacin larabawa su ne duk jama'ar da suke addinin waɗanda suke makotakansu a wannan lokacin cikin al'ummomi. Fakanat arabul bahraini, larabawan bahrain majusan suka zama majusa, amma kaga larabawa ne amma majusawa. Limaza? Limujawaratihim faris, saboda suna me? Suna makotaka da Farisa, suka dawo majusawa masu bautar wuta, amma fa larabawa ne. So larabawa a lokacin kawai duk wanda yake kusa da su da kowane addini kawai sai su bi shi. Yace wa Tanuha wa Bahrata wa Banu Tagliba nasara, da Tanuha da Bahrata da Banu Taglib duk kiristoci ne. Limadha? Limujawaratihim ar-Rum, saboda suna makotaka da ƙasar Rum. Wa kanat qaba'ilun min al-Yaman yahud limujawaratihim li yahud al-Yaman. An samu su kabilu da yawa na Yamanawa, mutanen Yaman sun zama Yahudawa saboda suna kusa, suna makotaka da Yahudawan Yaman. A Yaman, ƙasar Yaman akwai Yahudu. Falam ya'tabir aba'ahum wala mata dakhalu fi dini ahli kitabi. Ba a lura da wai suwaye iyayensu ba ko yaushe suka shiga cikin wannan addini na ahli kitabi, Yahudu kenan. Wa sabata anna min al-ansari man tahawwada abna'ahum. Ya tabbata cikin mutanen Madina ma akwai wanda sun a Madina ‘ya'yansu suka juya suka zama Yahudawa. Me yasa? Saboda me? Saboda akwai Yahudawa a Madina. Sannan ya ce ba'da naskhi bi shari'ati Isa, bayan an shafe shari'ar Isa, fa arada aba'uhum ikrahahum ala al-islami. Iyayen suka so su tilasta musu su bi musulunci. Allah ya ce a'a, la ikraha fid din. Ku mutanen Ansar dan yayan ku sun canja sun bi wani addini, ba a tilasta mutum a ce sai ya zama musulmi a dole. Al'aya da kuma faɗin sa khudh min kulli halimin dinaran, kowane mai mafarki a karɓi dinari. Yace dalilun ne ala annaha la tu'khadhu min sabi, ba a karɓan haraji daga yaro ƙarami, wala min imra'a. Sannan jama'a duk haraji gaba ɗaya ba a sa mace ta biya. Amma yanzu tsarin yahudanci ba ruwansu da mace da namiji, kowa biya yake. Amma inda za a zo tsarin musulunci, duk wata mace ba za ta biya haraji ba. Wallafdu alladhi ruwa fihi min kulli halimin aw Halima, akwai lafazin da aka ce daga dukkan mai mafarki namiji ko mace, la yasifu wasluhu, ba annabi ne ya faɗa ba, bai cancanta, bai inganta annabi ya faɗa ba, wa huwa munqati, yankakken hadisi ne da'ifi. Wa hadhihi ziyadatu lam yadhkurha sa'ir ruwa, kuma wannan wa Halima din sauran masu riwayar hadisi ba su ambaci wannan ƙari ba, wala Allaha min tafsiri ba'dihim, wasu ne dai wajen fassarawa suka ƙara wannan kalmar Halima, amma ba annabi ne ya faɗa ba. Shikenan mun gama wannan fasali, sati mai zuwa insha Allah.